أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zaman maki da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji, mun kasance muna bayani akan abubuwan da ake kira muharramatul ihram, abubuwan da suka haramta ga wanda ya yi harama da aikin haji ya aikata. Kada a manta, mun kasance muna magana kan umra ta hajjin tamattu'i, wanda muka fara bayanin abubuwan da ya haramta ga mutum ya aikata idan yana cikin harama da aikin haji ko umra. Mun kawo haramcin mutum ya sa tufafi makewayi, irin tufafin da aka saba wanda yake da wuya da hannu ko wajen sa kafa da sauransu. Sannan muka yi magana kan haramcin mutum ya rufe bayan kafar shi. Yanzu za mu magana akan abu na wanda ya haramta ga mai aikin haji aikata. Abu na uku shine namiji ya rufe kanshi ko mace ta rufe fuskarta. Ya haramta ga mai aikin haji ko umra ya rufe kanshi, kamar ya sa hula ko ya sa rawani ya rufe kanshi da shi, ko kuma ya samu wani kyalle ko da hankici ne ya dora akan shi ya rufe kan, to ba zai aikata haka ba. Idan aka ce ba za a rufe kai ba, kunne yana cikin kai, saboda haka shi ma kunne ba za a rufe shi ba. Mutum ba zai ɗauka irin wani abu da ake rufe kunne da shi ba ya zo ya ɗora a kunnen shi yana harama da aikin haji ko umra. Sannan wanda ya harama da aikin haji ko umra ba zai nutsar da kanshi a ruwa ba, ba zai nutsar da kanshi a ruwa ba, namiji ne ko mace. Duk da yake nutsar da kai a ruwa baya wajabta aika fara, amma an aikata haramun. Idan mutum ya rufe kanshi bayan ya yi harama da aikin haji, ya rufe kanshi ko da hula ko da rawani, sai ya yi kafara. Wannan kafara ɗin kan ihtiyadi na wajibi a wajen sai da alhamna'i shine zai ba da akuya ko tinkiya. Sannan idan mutum ya zama ba da gangan yayi ba, ya rufe kanshi ba da gangan ba, kan mantuwa ne ya ɗauki hula ya ɗora, to yi sauri ya cire, kuma a nan ba sai ya yi kafara ba. Haka ita ma mace haramun ne ta rufe fuskarta a lokacin da ta yi harama da aikin haji. Fuska ba al'aura ba ce da za a ce sai an suturce. Duk da yake dan ta rufe fuskar babu kafara akan wajabci, bai wajaba ta yi kafara ba, amma dai kan mustahabbi ita ma ta yi kafara in ta rufe fuskar tata. Amma ba laifi mace ta dan ta sa irin wannan abin da ake sa a rufe baki da hanci wanda ake kira da face mask, dan ta sa shi, shi wannan baya da laifi. Wannan abu na uku kenan shine rufe kai ko fuska ga ya mace, namiji kuma ba zai rufe kanshi ba. Daga cikin abubuwan da suka haramta ga wanda ya harama da aikin haji shine ya sanya kanshi a inuwa, tadlilur ra'as, ya sanya kanshi a inuwa, kamar ya shiga cikin wata inuwa. Amma wace irin inuwa ce aka haramta ya shiga? Shine inuwa mai motsi. A lokacin da yake tafiya domin zuwa aikin umra ko aikin haji. Alal misali, ya yi harama daga masjidin shajara kamar yadda muka faɗa a baya, ko daga wani waje daga wuraren da ake harama. To idan ya yi harama ba zai shiga rufaffiyar mota ba, inuwar da take motsawa tare da kai, kamar rufaffiyar mota, ko kuma ya ɗauki lema ya rufe kan shi, ba zai yi ba da rana, da rana ba zai haka ba. Wannan mutumin wanda aka ce ba zai wannan abun ba, namiji ake magana. Namiji a lokacin tafiya ba zai shiga rufaffen abu ba. Haka idan ya harama da aikin haji daga garin Maka zai je filin Arfa ko zai je Mina, shi ma ba zai shiga rufaffiyar mota ba, sannan ba zai shiga ƙarƙashin lema yana tafiya tare da ita ba. Amma idan ya zama inuwa ba mai motsi ba ce, kamar alal misali yana tafiya ƙasan wata gada da take ƙarƙashin ƙasa, irin wannan hanyar ƙarƙashin ƙasa ɗin, to wannan ba laifi dan ya tafi, saboda ba inuwa ce mai motsi ba, inuwa ce da take tsaye wuri ɗaya. To wannan kan abin da ya shafi abin da yake da alaƙa da shiga inuwa lokacin da mutum ya harama da aikin haji. Kasantuwar lokaci ya matso, insha Allah za mu tsaya a nan.
Amma a zama na gaba za mu ƙara ɗorawa akan bayanin dai shiga inuwa ɗin a lokacin da mutum ya harama da aikin haji ko umra. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.